Tawagar manyan hafsoshin tsaron Masar na ziyara a Doha domin sake bibiyar yarjejeniyar Gaza. Fitaccen marubucin nan Salmanu Rushdie zai kaddamar da sabon littafi tun bayan raba shi da ido ɗaya a birnin New York. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa al'ummar Congo sama da miliyan 28 na tsananin buƙatar abinci. Tawagar manyan hafsoshin tsaron Masar na Doha domin wato babban birnin Qatar domin sake tattaunawa tare kuma da tsatsefe daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Kafar yaɗa labaran Alkahira ta rawaito cewa tawagar Masar na buƙatar sake shiga tsakani cikin gaggawa domin tabbatar da cewa an kuɓutar da dukkan fursunonin yaƙin da ke tsakani, wanda kuma ka iya kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya da kuma wanzar da zaman lafiya. Kazalika tawagar jami'an za su kuma bijiro da sabbin matakai na shigar da kayan agajin jin kai da abinci yankin nazirin Gaza, duk dai a ƙoƙarin shige wato shiga zagaye na biyu na cimma yarjejeniyar. Ziyarar na zuwa ne kwana guda bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin wato ƙwace wani yanki na zirin Gaza idan har ƙungiyar Hamas ba ta saki ragowar fursunonin yaƙin da ke hannunta ba. Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare kan zirin na Gaza bayan kikikaka da aka samu wajen shiga zagaye na biyu na tattaunawar sulhun da ƙasar Amurka da Masar da Qatar ke jagoranta, wanda ya kawo ƙarshe a farkon watan nan na Maris bayan cimma sulhun ranar 19 ga watan Janairu. Shugaban gwamnatin Jamus mai barin gado Olaf Scholz ya gargaɗi shugaba Donald Trump na Amurka kan matakin da yake ɗauka na ƙaƙaba kamfanonin da ke kera motoci haraji, inda ya ce daga ƙarshe dai Amurkance za ta tafka asara. Scholz ya buƙaci hukumomin Washington DC da su sake nazari kan matakan da suke ɗauka na sanya haraji ga kamfanonin da ke kera motoci, duba da cewa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba ga ɗaukacin al'umma, kama daga kamfanonin da gwamnatoci har ma da masu saye da sayarwa, kamar yadda ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar a birnin Berlin. Fitaccen marubucin nan da ke da tsatso da Birtaniya Salmanu Rushdie ya shirya tsab domin kaddamar da wani sabon littafi mai suna The 11th Hour, wanda ya wallafa tun bayan harin da aka kai masa a shekara ta 2022 da yi sanadiyyar tsiyayewar idonsa guda. Rushdie zai saki sabon littafin a kasuwa a ranar 4 ga watan Nuwambar shekarar nan da muke ciki. Littafin dai na kunshe da wasu daga cikin gwagwarmayar rayuwa kenan da ya yi, ciki har da yunkurin hallaka shi da Hadi Matar ya yi a birnin New York na ƙasar Amurka. Lauyoyin da ke kare Matar sun bayyana cewa harin da ya kai wa Mr. Rushdie bai da alaƙa da fatawar da ƙasar Iran ta bayar a 1989, wanda ta buƙaci ba da tukwici ga duk wanda ya kashe marubucin sakamakon kalaman ɓatanci da ya kan addinin Islama a muƙalar da ya fitar mai suna The Satanic Verses, wanda ya haifar da mummunar martani daga ƙasashen musulmi. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Rahotanni daga birnin Amsterdam na ƙasar Netherlands na cewa mutane biyar ne suka samu raunuka sakamakon wani mutum kenan da ya yi kan mai uwa da wabi kenan, inda ya caccaka wasu mutane wuƙa a dandalin dama da ke tsakiyar birnin. 'Yan sandan birnin sun yi gaggawar kai ɗauki da amfani da jirgin helicopter kenan wajen murƙushe farmakin, yayin da suka ɗauki waɗanda suka jikkata a motar ɗaukar marasa lafiya zuwa asibiti. Mai magana da yawun 'yan sandan birnin ta wato Esther Isaac ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP cewa har yanzu suna gudanar da bincike kan musabbabin kai farmakin. Ta kuma buƙaci shaidan gani da ido da suka ɗauki hoton harin kenan da wayoyinsu da su gabatarwa da hukumar 'yan sanda domin taimaka musu wajen gudanar da cikakken bincike. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa galibin al'ummar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na fama da matsalar yunwa sakamakon yaƙi da ya ɗaiɗaita ƙasar a baya-bayan nan. A wata sanarwar haɗin gwiwa da Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar da ke bunƙasa noma suka fitar, sun bayyana cewa rikici tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda da dakarun gwamnatin Congo ya sake mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin shigar da kayan abinci da sauran kayan agajin jin ƙai yankin. Babban jami'in hukumar abinci ta duniya da ke kula da shiyar Eric Pedersen ya ce iyalai da dama na cikin garari duba da cewa mutanen da ke faɗi tashin noma domin su ciyar da iyalansu su ne a halin yanzu ke neman tallafin abinci.
Rahoton ya bayyana cewa mutane sama da miliyan 28 ne ke buƙatar tallafin abinci a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda daga cikinsu akwai wasu mutanen miliyan 3.900 da ke tsananin buƙatar abinci sakamakon fari. To ƙarshen labarin kenan gare ka, Abdulkarim.
To a gaishe ka da ƙoƙari, Musa Tijjani Ahmad.
DW harkokin yau.
To a harkokin na yau za ku je da al'amura ke daɗa rincaɓewa a Sudan ta Kudu, inda dubban jama'a ke ficewa daga ƙasar bayan kame jagoran 'yan adawa kuma mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar. Hukumomi a ƙasar Iraki sun ƙwace wasu miyagun ƙwayoyi masu yawan gaske da suka fito daga ƙasar Siriya. Akwai shirin Abu Namu da kuma dandalin matasa. Ta amma bari fara da jigon rahotanninmu. 'Yan siyasa da masana na bayyana ra'ayi da mahangarsu dangane da ƙoƙarin rikidewar wasu ƙungiyoyin matasa sama da 90 zuwa jam'iyyun siyasa a Najeriya da ake shirin gani gabanin babban zaɓen shekarar 2027 ga mai yawan rai. Lamarin da ka iya sauya fasalin siyasar ƙasar mai cike da sarƙaƙiya. Ko yaya hakan za ta kasance? Wakilin a Bauchi Aliyu Muhammad Waziri ya jiyo martanin matasa a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Tun a wannan gaba 'yan siyasa a Najeriya suka fara tunkarar zaɓen shekara ta 2027 ta hanyar fara tuntuɓa da sauya sheƙa, haɗi da ƙoƙarin haɗa ƙarfi wuri guda domin fuskantar gwamnati mai ci da ma sauran abokan hamayya a fagen siyasar ƙasar. Wanda wannan yunkuri na ƙungiyoyin siyasa da suke ƙoƙarin rikidewa zuwa jam'iyyu na daga cikin matakai na farko-farko da suka bayyana idanun 'yan ƙasa baya ga ziyarar tuntuɓa a tsakaninsu da suka fara tun a watan Fabrairun da ya gabata. Waɗannan abubuwa da 'yan siyasar suka fara ya sa wasu suke zargin manya daga cikinsu ne suka bullo da wasu dabaru domin su cika burinsu na shugabanci. Alhaji Garba Doya wani tsohon ɗan siyasa ne da ya yi jam'iyyar NEPU tun a lokacin su Malam Aminu Kano, shi ma kuma yana da irin tasa fahimtar.
Manyan 'yan siyasa manzo a Najeriya mutum nawa ne? Ba su da yawa yi. Manyan 'yan siyasa sun tafi lahira galibinsu. Yan wanda suka rage yanzu a hannu kawai na ga maka yan neman kuɗi ne ta kowane irin hali. Wayan su suna wannan fafutukan su daga halshe da niyan jam'iyyar da take kan mulki ta saye su ne. Yanzu akwai wani mutumi wanda ko tsohon gwamna ne a jihar Kaduna, in ka ga yadda yake cika yake batsewa, don me za a yi kaza, don me ba za a yi kaza ba, ya je ya ɗauko wata jam'iyyar da muka yi takara a cikin ta, muka yi siyasar mu a cikin, ya yi renewal ɗinta, ya ce dole ta dawo sabuwa. Menene dalilin da ya sa ya yi haka? Da an kai sunansa za a ba da minista, ba a ba shi ba.
A yanzu dai a Najeriya jam'iyyu 18 ne waɗanda suke da rajista da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC. Sai dai babban abin da masu nazari suke kokawa a kai shine rashin kishi da aƙida daga su kansu jam'iyyun da kuma masu gudanar da su. Shi yasa kuma a yanzu suke ganin tara jam'iyyun ba lalle ne ya zama mafita ga matsalolin da suke tutiyar cewa za su kawo gyara a cikinsu ba, kamar yadda tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APGA a zaɓen da ya gabata na 2023, Comrade Abdullahi Muhammad Koli, yake cewa.
Saboda haka ƙungiyoyi wannan yancin su ne su haɗu su ce za su yi jam'iyya, ba mai hana su. Amma abin da muke buƙata a wajen 'yan siyasa a yanzu shine kishin jam'iyya ita kanta, kishin al'ummar ƙasa, sannan kuma shi kansa tsarin a mutunta shi. To amma babu abu mai wahalarsuwa kamar su shugabanni su takura bukatunsu, musamman akan kujerar shugaban ƙasa. To yana ɗaya daga cikin abin da yakan sa a samu laruri, ya zama ba a samun shugaban ƙasa masu tasiri wanda ake buƙata, domin kowa yana so.
A shekarar da ta gabata ta 2024 ne wasu fitattun matasa irin su Barista Audu Bulama Bukarti suka fito da tafiyar matasa mai manufar kawo sauyin shugabanci a Najeriya ta hanyar yi da sababbin jini. Lura da cewa a baya an gwada dattawa amma ba a samu yadda ake so ba, shi yasa suka fito da nasu salon. Ko da yake wasu na ganin wannan yunkuri na rikidewar da ƙungiyoyin siyasar suke yi na iya shafar tafiyar matasan, kuma wannan ita ce tambayar da ɗaya daga cikin masu tafiyar masu jini a jikan Umar Faruk Musa a jihar Bauchin ya amsa da cewa.
A'a, wannan tafiya ko kaɗan bare daƙule tafiyar mu na neman yanci ko kuma raji na kawo canji a Najeriya ba, mazaunin mu matasa masu sabbin jini.
Wani zai ce ba a kanku aka fara ba, a baya ma an yi wasu sun taso sun yunkuro kamar za su yi da gaske, daga ƙarshe kuma suka kwanta. Baka ganin kuma za a ce kamar wani fargar jaji kuke yi?
A ko kaɗan wannan ba haka ba ne. In ka lura da matasa yanzu ba za ka iya haɗa su da matasan da ba, domin ba ka ɗaukar nauyin iyayenka, kana ɗaukar nauyin ƙannenka da sauransu.
Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To dangane da wannan sabon babi na siyasa da aka buɗe a Najeriya, daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi masanin siyasa a ƙasar Dr. Kabiru Sa'idu Sufi Wanda ya ce akwai tasirin haɗin kan matasa da ka iya sauya alƙiblar shugabancin baki ɗaya idan har kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Da dama akwai rukunin al'umma guda biyu da suke da yawa a harkar demokuraɗiyya, musamman a harkar zaɓe. Akwai mata, akwai kuma matasa. Wannan karan ɗin, tunda an samu wasu daga cikin ƙungiyoyin nasu ne, za a iya cewa lallai idan har suka samu rajista ɗin, suna iya sauya fasalin gwagwarmayar demokuraɗiyya ɗin, musamman a ita zaɓen 2027 ɗin da ake tunkara.
Waɗannan matasa sautari ana zargin kamar ɗaukar nauyinsu ake yi don su tashi domin ƙoƙarin firgita misali kamar jam'iyya mai mulki ko kuma wani abin.
E, ko yanzu ma an samu wannan zargin daga ita jam'iyya mai mulki din, tana ganin cewa wasu shugabannin adawa daga wasu jam'iyyun ne kusan suka yi ɗaukan nauyin waɗannan ɗin. Duk da dai idan aka duba a rubuce, za a iya ganin babu sunayen su waɗancan ɗin waɗanda ake zargi ɗin cewa da hannunsu ɗin. To amma ba za a rasa ko ta ƙarƙashin ƙasa wani irin goyon baya da suke bayarwa ba. Kuma a haka ɗin, waɗanda ake zargi ɗin su ma za ga sun fitar da nasu bayanan da suka nuna ai suna zargin ita kanta jam'iyyar mai mulki ɗin da bijiro da wasu daga ciki ɗin domin rage ƙarfinsu. Saboda idan har jam'iyyun hamayya suka yi yawa, to an karkasa ƙuri'un kenan da ba za su iya yin tasiri ba.
Ana zargin misali masu riƙe da madafun ikon sun kasa yin kataɓus, sannan a gefe guda kuma 'yan adawa ma sun kasa yin kataɓus na yin adawa mai ƙarfi da za ta girgiza gwamnati har ta yi abin da al'umma suke buƙata. Kana ganin matasan akan hanya suke?
Eh to, akwai wannan zargin da aka yi wa ɓangarorin guda biyu, amma watakila yanzu abin da ya rage shine a tsaya a ga wato da wani irin salo su matasan suka fito. Na ɗaya, yanzu kallo ɗin ya koma sama, ana duban ita hukumar zaɓen za ta yarda da cewa sun cika sharuɗan da za a ba su ɗin. So idan kuma har aka samu ɗin jam'iyyar matasan suka samu rajista ɗin, to kuma sai a ga yawan waɗanda za su shiga da kuma dunkule wasu guri ɗaya da kuma wani irin salo za su bi wanda zai bambanta da na sauran jam'iyyun adawa da hamayya ɗin. Sannan kuma a ga waɗanda irin fuskoki za a gani a ciki, ne yake faruwa daga nan zuwa lokacin da za a yi rajistar. Sannan kuma na biyu, suwaye za a yi wa rajista. Sannan na uku, a wani irin salon siyasa za su fito da shi na adawa ko na hamayya ko na ƙoƙarin haɗe kan 'yan hamayya ɗin.
Dakta, sautari ana zargin ɓangaren adawa da gaza yin wata adawa mai ƙarfi da za ta girgiza gwamnati, inda suke mayar da hankali kawai kan batun takara ta shugabancin ƙasa. Me hakan yake nufi a fagen siyasa?
To hakan yana nufin akan cewa ba sa iya samun tsari wanda za su tafi ko su tabbatu a kan shi. Yawanci kawai suna yin abin ne ta ci barkatai. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, wasunsu kawai a buƙatuwarsu a ce sun fito a kan ita takardar ƙuri'a ɗin, a ga sunansu a ballot paper, ko kuma ya shiga cikin abin da za a kira su tsohon ɗan takarar shugaba a zaɓen kaza, wanda kuma wannan sai ya ba da dama ga jam'iyyar da ake wa hamayya din ita kuma ta samu sauƙin taka su ta haye da kai ga nasara. Wato rashin jituwa a tsakaninsu ma wani lokacin akan same shi, yana da wahala ɗin kowannen su ya ajiye buƙatarsa ɗin a gaba ko a baya, a zo a tasa buƙatuwar nasara ɗin a gaba. Kuma idan har ba a samu wannan canjin ba, to ina ganin hakan za a ci gaba da yi musu wannan kallon cewa ba za su iya yin wani abu daban ba a ɗaiɗaikunsu, kuma ba su da niyyar yin hamayya da za ta kawo ƙarshen abin da suke ƙoƙarin ganin sun kawo ƙarshen sa.
Dr. Kabiru Sa'idu Sufi, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a a jihar Kano, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. To hukumomin Najeriya sun koka kan yadda ƙasar Kamaru ke daɗa cin iyaka sama da wadda hukuncin kotun duniya ya lamunce mata tun bayan miƙawa Kamarun tsibirin Bakassi. Najeriya ta ce cin iyakar na janyo mata asarar wato gandun dazuka da ma albarkatun ɗanyen man fetur. Baya ga barazanar tsaro ga al'ummomin Najeriya da ke maƙwabtaka da iyakokin na Kamaru. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da wannan rahoto.
Bisa dai ga bayanai da hukumomin Najeriya suka ce sun samu, ƙasar ta Kamaru na ci gaba da cin iyakar yankin da hukuncin kotun duniya ta sa mata, yayin da kotun ta yanke hukuncin miƙa Kamaru ɗin tsibirin Bakasi, inda yanzu take daɗa matsawa tana ciwo yankunan gandun dazukan Najeriya da mata kan teku, wanda kuma aka tabbatar na kunshe da rijiyoyin ɗanyen mai masu tarin yawa. Al'ummomin da ke makwabtar kan iyakar Kamaru da Najeriya ta shiyoyin jihohin Akwa Ibom da Cross River Su ne suka tabbatar da halin da ake ciki, game ma da bayyana barazana da suka ce suna yawan fuskanta daga dakarun sojin jandarma na Kamar ɗin, tare ma da ba da misalin tsibirin Efiyat da ke karamar hukumar Mbo a Akwa Ibom da baya cikin hurumin Kamar ɗin, amma kuma Kamarin na faman afkawa ciki. Honorable Cletus Obu na a ɗaya daga garuruwan al'ummomin da ke kan iyakar ta shiyar jihar Cross River.
Yes, I have told you before now that Nigeria's handling of the post-cessation of the Bakassi territory to Cameroon after the Green Tree Agreement.
Ya ce na sha faɗa ba tun yanzu ba cewar rashin martaba tanaje-tanajen Green Tree Agreement tun bayan mika tsibirin na ɗaya daga ababen da ke haifar da waɗannan matsaloli mai kama da na yanayi na yin watsi da wasu al'ummomi da yanzu suka rasa makoma, kuma hakan ya sa Kamaru tana ta faɗuwa gaba-gaba da iyakar da aka bata, sannan al'ummomin da ke makwabtar gurin na fuskantar cin zarafin dakarun Kamar ɗin da kan faɗo musu a kodayaushe.
Have become very vulnerable. No, Cameroonians, Cameroon gendarmes now feel that they can encroach there.
Wannan al'amari ne na ƙasa da ƙasa da alamu ya tada hankula a Najeriya, domin yanzu an tabbatar majalisun tarayyar ƙasar sun kafa wani ƙwaƙƙwaran kwamiti da zai fara aikin bin ba'asin ƙetare iyaka da Kamar ɗin ta yi da kuma ɗaukar matakin da suka kamata na ƙasa da ƙasa.
The continued expansionist
Ɗaya daga 'yan majalisar tarayyar Najeriya kenan ke cewa Kamaru na daɗa faɗaɗa yankunanta ta hanyar ƙetarowa yankunan Najeriya cikin tsokin ƙauyukan al'ummomi kimanin 16, da kuma take ƙoƙarin mallake wasu gandun dazukanmu da wasu shiyoyi masu ƙunshe da ɗimbin albarkatun ɗanyen mai, kuma hakan mataki ne na keta dokar duniya.
And oil constitute a breach of international laws.
Takaddama tsakanin ƙasashen Kamaru da Najeriya dai da ta kai ga mallakawa Kamaru wani yankin Najeriya, wato tsibirin Bakasi mai arzikin ɗanyen mai, ya somo tun shekarar 1913 a cikin wata yarjejeniyar Turawan mulkin mallaka masu yaren Ingilishi da kuma na Jamus, inda daga ƙarshe bayan shekaru da dama hukuncin kotun duniya a shekarar 2002 ya yanke hukuncin mika tsibirin na Bakasi ga ƙasar ta Kamaru. Tun da mika tsibirin akwai tanaje-tanaje da ke cikin tsari da hukumomin duniya da Najeriya suka laƙabawa suna da Green Tree Agreement da har yanzu wasu ke ganin ba a martaba ba. Ciki kuwa har da buƙatar tsugunar da al'ummomin da suka zaɓi zama a yankin Najeriya bayan mika tsibirin da har yanzu ke koka cewar suna ta walagigi ba tare da kulawa ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To a Ghana kuwa 'yan ƙasar ne ke murna baki har kunne bayan da gwamnatin ta soke harajin ciniki da ake kira da e-levy. Har ma masana ke cewa babban ci gaba ne ga harkokin hadadar kuɗaɗe. Wannan mataki na da cikin alƙawuran da shugaba John Dramani Mahama ya ɗauka matuƙar ya samu nasarar lashe zaɓe. Daga birnin Kumasi, wakilinmu Yusuf Abdulganiyu Inshola ya aiko mana da rahoto a kai.
Ana ci gaba da murna a ƙasar Ghana sakamakon soke harajin e-levy, wato harajin cinikin kuɗi akan electronic. Gwamnati ta soke harajin e-levy ne sakamakon alkawari da shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi wa ƙasa na cewa in an zaɓe sa zai soke dokar e-levy. Wannan mataki ya biyo bayan nasara da shugaban kasa John Dramani Mahama ya samu a zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a watannin baya. Lamarin da ya janyo shugaban ƙungiyoyin sadarwa ta kasa Kenneth Ashigbey ya soma bakinsa a ciki. Ashigbey ya ce soke harajin e-levy babbar ci gaba ne dangane da harkar ma'amaloli na sadarwa, ya kuma ce soke e-levy zai kara bunkasa cinikin kuɗi akan electronic a faɗin kasa. Ƙungiyar masu cinikayya akan mobile money platform sun bayyanar cewa e-levy ya nakasan musu da aiki. Shi kuwa Ahmed Abubakar mai mobile money, ɗaya daga cikin mambobin kungiyan, ya shaida wa DW cewa e-levy ya lalata musu aiki.
Saboda da aka kawo 11 ya bar aikin gaskiya ya je ƙasa, saboda da za a kawo ma 11 ba mu yi ra'ayi ba, amma to gwamnati zai kawo abu da yana da majority ya yi kawo, don suka kawo da ya dame mu, amma tun da yanzu sabon gwamnati ya cire dai ya yi ƙwarai, mu ya muna daɗi. Da 11 bai zo ba dai shi abin yana tafiya inda ya kamata, amma da 11 ya zo dai to sun sake ra'ayi, shi ba su zuwa, charges ya yi musu yawa.
Mutawakkil Tanko dan asalin ƙasar Ghana ne mai amfani da services mobile money, ya bayyana cewa suna matuƙar farin ciki dangane da soke e-levy.
Jiya dai mu kwana mu tashi muka ji good news game da batun Ghanaians. An zauna parliament, an decide kamar E11 yanzu an cire su. E11 na za ka je ka sand kuɗi ka ba wani, ga abin da gwamnati zai ce, shi ce shi nashi na ya yafe maka. Ce sa ai wani ma wannan munna ne. Dan ga mai mobile money ya cire nashi, gwamnati kuma ya cire nashi. Shi gwamnati ta ce shi nashi nan.